Alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon labarinmu mai suna Mai Gobe Za Ta Haifar, wanda marubuciya Ummu Yasmin ta rubuta, tare da ni ɗin nan dai Binti Umar, wato ɗiyar Umar, da zan karanto muku. Yanda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Mai Gobe Za Ta Haifar kashi na ɗaya. Unguwar Kuntau Kano. Ko ina tsatsaf, kallo ɗaya za ka yi wa unguwar ka san unguwar masu hannu da shuni ce. Ga wata sassanyar iska da ke kaɗa bishiyu, sai rangaji suke da yake lokacin damuna ne. Alamu na nuna ko da wane lokaci ruwa na iya kecewa. Wani layi na shiga inda aka sa Abdulmajid Ahmad Bajida Street. Da alama wani babba ne a garin ko ma a ƙasar baki ɗaya. Wani irin gini ne uwa a ƙasar waje, daga gani ka san estate ne, daga gani ka san family house ne. Gaban ƙaton gate na tsaya, jikin bangon gidan an yi rubutu da golden colour an sa Bajida Estate. Cikin estate ɗin na shiga, iya tsaruwa ya tsaru. Wani matashi na gani a durƙushe yana bawa shukoki ruwa. Ga wani bafulatani yana zaune a kan benci, ga butar shayi a gabansa. Hon ya ji, da sauri ya tashi domin ya san mai zuba uban hon ɗin nan tana ƙasar. Alhaji Khalil ya ɓullo musu wahala domin shi ya dawo da ita, yanzu in bai buɗe ba zai jawa kansa. A guje wata mota ash colour 'yar gidan Benz ta yo kansu. Da sauri suka tashi, don ma Allah ya rufa musu asiri, estate ɗin babba ne, sai mota 20 ta zauna, ɗaya bata gogi ɗaya ba. Taka burki ta yi. Ƙafarta ta fara zurowa ƙasa, tana sanye da takalmi heel pink colour, ga sarƙar ƙafa da ta sa. Ƙafafuwanta sun sha ƙunshi sosai, ƙunshin ya hau kan farar fatarta. Tubarakallahumma ahsanul khaliq, masha Allah. Sakar baki na yi saboda irin kyanta, uwa ita ta yi kanta. Tana sanye da riga pink colour free size sai jeans blue. Sosai wandon ya ɗame ta ya fitar mata da halittar da Allah ya mata. Dan ma rigar tana da ɗan tsayi ta rufe mata hips ɗinta. Kanta ya ci kalba ƙanana. Sai ka ƙura ido sosai za ka gane gashinta ne, ba wai ƙarin gashi ta yi ba. Har gadon bayanta. Ɗan ƙaramin bel blue ta sa da shi gara babu, iya kanta da ƙirjinta ya rufe mata. Ba abin da ke tashi a cikin motar sai kiɗa, kai ka ce a shahararren club kake na ƙasar America. Fara ce sosai har yellow fatar take yi, hutu da jin daɗi sun zauna. A cikin wuyanta sarƙa ce ɗanyen gwal sai ƙyalli take. Tana da manyan idanuwa dara-dara, gashin girarta ya kusan haɗewa, bakinta ɗan ƙarami abin sha'awa pink da su, kai ka ce pink ɗin jan-baki ta sa. Zuwan gun da ta yi tuni ƙanshinta ya baje ko'ina, kai ka ce ɓarin turare aka yi a gun. Jakarta ta ɗauko 'yar gidan Christian Dior blue colour, ba za ka taɓa mata kallon Bahaushiya ba kuma Musulma. Za ka yi zaton Balarabiyar Turkiyya ce. Cikin izza take taku kamar mai tausayin ƙasa. Hannunta riƙe da wayarta iPhone 15. Rufe motar ta yi kamar mai ciwon baki ta ce, "Kai." Cikin rawar jiki mai bawa shukoki ruwa ya durƙusa ya ce, "Gani." Ya matsa fuska ta yi ta wallo mai key ɗin motarta. Ɗauka ya yi domin ya gane nufinta. Wayar ta ce ta yi ƙara alamun shigowar kira. Duban kira ɗin wayar ta yi ganin sunan Uncle Khalil, da sauri ta ɗaga ta ce, "Hello Uncle, na dawo fa." Ajiyar zuciya ya saki ya ce, "Ramla, Ramlat, nan fa ba kamar Kwambrate ba ne da za ki dinga yawo anyhow ba. Kin fito ko bodyguard ba ki fita da su ba. Please mamana, ki dinga jin magana, ina falon Sitti, same ni a can." Zumburo bakinta ta yi, uwa yana gabanta, ta ce, "Okay uncle, Allah isa ba wani abun wannan tsohuwar ta ce na yi ba." Ya ce, "Bye, sai kin zo." "Okay bye. Hajiya, ga key ɗin naki." Harara ta zabga mai uwa idanuwanta za su faɗo ƙasa ta ce, "Wai ku me isa gidadawa ne? Don Allah can bani key na, ka tsaya sai kallo na kake." Jikinsa na rawa ya bata ya miƙe ya bar gun. Kai tsaye main falo ta nufa, zaune ta sami Hajiya Rahama ta ci uban ado. Cikin baƙin halin Nasirin da baƙin cikinta ta ce, "Nasirin, wai me isa kullum kina girma kina shiga dawa? Kin shigo ko sallama babu." Zuba mahaifiyarta ido ta yi, ta rasa dalilin da ya sa ko da yaushe Mami da Uncle suke yi mata faɗa, ta ce, "Sorry Mami, I forget." Banza Mami ta mata domin kaf ɗabi'un Ramla ba mai kyau.
Allah ya gani ta gaji, yanzu wa zai aure ta a haka? Duk Alhaji ne ya ja mata, baya son yi wa Nasirin faɗa ko kaɗan. Ita da Uncle Khalil ɗin yana yi musu ragi ne kawai, amma da a ce a waje ne da tuni ya yi musu cin mutunci. Ganin Mami ta yi shiru ya sa ta dubi Halisa ta ce, "Ke, ki faɗa mai aiki ta kawo min abinci na ɗaki, yau ba zan yi dinner da ku ba." Mami ta ce, "Khalisat, je ki ki faɗa mata, baki ga Halisa karatu take ba, gobe za ta ba da hadda." "O'o, ban lura ba, wane course ne za ta ba da hadda?" Cikin zumuɗi Halisa ta ce, "Fiƙihu za ki koya min." "Ke kika san shi, da a ce present verbs ne ko kuma grammatical, amma ni ban san wannan ba." Ta yi gaba ta bar Mami da sakakken baki. Ganin kiran Uncle ya sa da sauri ta ɗaga ta ce, "Uncle, please, shower zan yi, yanzun nan zan fito." "Okay," ya ce ya kashe wayar. Ƙarasawa haɗaɗɗen bedroom ɗinta ta yi. Kana gani ka san ta cika 'yar gata, komai mai kyau ne, mahaifinta yana son ta, ba ta da shamaki da dukiyarsa. Cikin sauri ta shiga cire kayanta ta shiga toilet domin ta watsa ruwa. Ganin Uncle Khalil na jiran ta yasa ta yi sauri, ba ta daɗe ba, shafe-shafe ta yi. Ba ta da lokaci sai ta kira mai kula da ita, ta ɗauko mata kaya ta sa. Doguwar riga ta ɗauko mata pink colour da adon fulawa golden. Sosai ta yi kyau, sai zuba ƙanshi take. Ba wata kwalliya a fuskarta, amma ta saka man leɓe, ba ta kai har ƙasa ba. Ta ɓare cingam ta sa a bakinta ta ɗau wayarta ta fita. Ta sa silifas mai kyau irin na zamar gidan nan. Kai tsaye falon Sitti ta shiga ta ce, "Uncle, good evening." Duban ta ya kalli wayanta domin kanta ba ɗan kwali ya ce, "Nasirin, me nake gani, tatto kika yi?" Turo baki ta yi da shagwaɓa a fuska ta ce, "Um." Ta sami gu ta zauna ba ta lura da wanda ke falon ba. Danna ɓacin ran sai ya ce, "Daughter, don Allah ki nutsu. Kin ga wannan ɗabi'a ta Turawa ne marasa tarbiyya." "To in ya fita ba zan ƙara yin wani ba, shikenan ko?" "Eh Nasirin, ba ki ga baƙo ba?" Da sauri ta juyo ta fasa sa earphone da za ta sa a kunnenta. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke idonta saboda ƙwarjininsa da ta gani ta ce, "Ban lura da shi ba ne Uncle, wane shi?" "Shi ne wanda zai fara koya miki karatun addini, saboda na lura ba abin da kika sani a addini." Cikin sauri ta cire cingam ɗin bakinta ta ƙare mai kallo. Kyakkyawa ne kalar shi irin ta Black America. Yana sanye da yadin kufta brown colour. Hularsa milk, yana sanye da glass medical. Ga ƙasumba da ta kwanta lub da ita, kallo ɗaya za ka yi mai ka san ingarman namiji ne. Yana da cika da kamala. Kau da idonta ta yi ta ce, "Uncle, yanzu wannan abun ne zai koya min karatu? Ai na san na sallah ko?" Tana ƙoƙarin danna hawayenta domin a gaskiya Uncle ya dizga ta. "My princess, ki haƙuri ya dinga koya miki. Wallahi da ƙyar yadda zai dinga koya miki karatu. Ba a nan yake ba, yana unguwar Madabo. Malamin su Fauzan ne saboda yana malinta yana zuwa kasuwa." Shi kuwa ya Shek tsayawa yayi yana kallon ikon Allah. Tunda yake bai taɓa ganin sangartacciyar yarinya irin ta ba. Anya kuwa zan yarda in koya mata karatu? Da sauri ta tashi ta fita domin ba za ta yarda ba wannan mai kama da samudawan ya koya mata karatu ba. "Daddy, Daddy, Daddy, kana ina?" Duban ya Shek yayi ya ce, "Don Allah kai haƙuri, ina son Nasirin ta gyaru ta zama kamar kowace ‘ya mace. Don Allah ka min alƙawari duk rintsi kar ka bar ta." Shiru yayi domin yana ganin mutuncin Alhaji Khalil. Lumshe kyawawan idanuwansa ya buɗe ya ce, "Insha Allah hakan ba zai gagara ba, amma ina tunanin ba lallai ta iya tsayawa ta koya ba. Zan taushe ta, amma in ta mahaifinta ne abin da ta ce shi yake so." Sheikh Adnan Turaki ya yi shiru, anya zai iya da yarinyar nan? Anya za ta gyaru kuwa? Ajiyar zuciya ya yi a ɓoye ya ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙari iya iyawata." Daɗi Alhaji Khalil ya ji ya ce, "Na gode sosai." "Ba komai," ya ce ya tashi ya tafi. "Ni zan tafi, Allah ya yi maka albarka." "Amin," ya ce. Ya fito falon Sitti ta ce, "Don Allah ɗan nan ka yi haƙuri da halin Ramla, ko kaɗan ba ta da kirki." Tausayi tsohuwar ta bashi ya ce, "Ba komai wallahi." Fitowa ya inda ya ajiye babur ɗinsa. Duk ya ji jiki. Fara bugawa ya yi kamar an ce kalli tayar baya. Ya ga an datsa mai ita da wuƙa. Duban Sale ya ce, "Malam, dan Allah wa ka ga ya min aikin nan? Na ga gidan nan ba ƙananan yara." Duban gabas ya yi ya dubi yamma ya ce, "Ka ga na yi nan, ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Wacce ta yi aikin nan ta fi tsohuwar mota hatsari." Mai bawa shukoki ruwa shi ma ya tashi ya ce, "Ya Shek, don Allah ni dai in ka tashi baƙar addu'a kar ka sa da ni, wallahi Ba ni da ikon hanawa. Kallon su yake uwa wasu gumaka, ya rasa gane bakin zaren maganar su. Kowa ya zo ya yi magana cikin magana ya tafi. Ya ce, ai mu malamai ba ma baƙar addu'a. Ya Shek tafiya yayi ya bi shi da kallo. Ɗana jiyowa ya ce, na'am baba. Butar shayin sai ya ajiye a ƙasa ya ce, kai haƙuri ka ɗauki abin hawanka ka tafi gida, hukuma ce ta yi wannan aikin. Tunani ya shiga yi a zuciyarsa, kowace hukuma amma ba ta da kirki. Kawai ta tashi ta fasa mai taya. Ya ce, baba wace hukuma? Rawaninsa ya gyara irin na buzayen nan ya ce, Ramlat Nasirim. Zuciyarsa ce ta tunzura, wannan wace irin yarinya ce? Ya tabbata ko Zakiya 'yar autarsu ta girme ta, da a ce ya yi aure da wuri zai iya haifar kamar ta ko wacce bata kai ta ba. Ya ce, to baba ba matsala, zan iya barin sa a nan. Fitowa ta yi hannunta riƙe da makullin motarta da akwati tana ja. Khalisat Halisa suna binta. Ganin haka su Sale da suke gefe suka matso domin yau akwai dirama. Alhaji Khalil ne ya zo domin Ramadan har ya je ya faɗa mai. Ya ce, Dota lafiya na ganki da akwati? Ajiye ta ta yi ta gyara gashinta da ya zubo ta ce, Uncle gara in bi Daddy America in ya tashi dawowa mu dawo tare. Gidan nan ciwon kai ta yi yawa, da yake ita ba renon nan ba ce, Hausar ma ba sosai ta iya ba. Duban ta yi baki a sake, anya lamarin Ramla ba da aljanu ba ko sa hannu, rashin jin ta yayi yawa. Yanzu ya san ta faɗa ne kawai, daga America wata ƙasar za ta wuce sai lokacin da ta yi niyyar dawowa. Ya ce, haba uwata ta kaina, yanzu fa mun rufe babin tafiya wata ƙasar ba. Cikin rashin fahimta me yake cewa ta ce, Uncle ban fahimta ba. Ai kafin ta ƙarasa suka yi ido huɗu da Iman. Adanan ta ce, me ya kawo bare a maganar dangi? Please uncle ka ce mai ya fita. Tsawa uncle ya daka mata ya ce, Ramla Ramla. Sai kuma ya shiru ganin motocin da suka kunno kai gidan. Da gudu ta tafi wajen wata baƙar mota ta ce, you are welcome daddy. Fitowa ya daga kagansa kaga Ramla, ba abin da ta bar sa, ya washe baki ya ga rabin jikinsa, ya ware mata hannu, rungume shi ta yi tana dariya ya ce, my princess daddy. Suka sheƙe da dariya. Idon sai ya rufe bai ga su Sitti ba. Zai wuce Hajiya Ramla wacce ta cika fan ta ce, Alhaji. Jiwaye ya ce, ku fa ba kwa rabo da tashin hankali, lafiya na ga kun yi curko-curko? Alhaji Khalil ne ya ƙarfin halin cewa wani abu, ita kuwa Hajiya Rahama ta rasa bakin magana ya ce, Dota ce ta tara mu wai cewa ta yi bin ka za ta yi. Ƙirjinsa ya dafa zara ido yayi ya ce, na shiga uku, yanzu wannan tatsitsiyar yarinyar kuka tara wa mutane? Takura mata kuka shi yasa ta ce za ta bi ni. Yanzu ke Rahama da ƴarki kike kishi? Ni wallahi da asibiti kika haifi Nasirin da sai in ce canza miki ita akai. Ko son ɗa da uwa ba kya mata. Sitti ta ce, Abdulmajid wallahi ka fita ido na in rufe. Da sauri ya durƙusa ya ce, Hajiya na same ki lafiya? Ya ƙafar taki? Hararsa ta yi ta ce, Abdulmajid har sai yaushe ne zaka fahimci gaskiya ka daina biyan Ramla? Duniya ba matabbata ba ce. Alhaji Abdulmajid ya ce, insha Allah zan gyara. Ya shek kuwa gyara babur ɗinsa ya fara tafiya. Har ya fito bakin titi a daidaita sahu ya tara ya ce, za ka je unguwar Madabo? Gyara hularsa mai adaidaita ya ce, eh zan kai ka a 300, ka san yanzu mai ya yi tsada. Shiru ya domin 1000 ce a jikinsa. Gaskiya yarinyar nan ta gama da shi. Ɗazu ya sha man 600 a black market. Ya ƙara da nasa na cikin babur ɗinsa yanzu sauran 400 in ya haɗa da 300 sauran 100. Ajiyar zuciya ya ce, to mu je. Shiga ya fara danna carbinsa yana istighfari da hailala. A bakin layinsu aka ajiye shi ya sauka, miƙo mai kuɗinsa ya fara tafiya. Wani gida ya nufa, kallo ɗaya za ka yi mai kasan gidan malamai ne kuma mai ɗan rufin asiri. Ga almajirai wasu suna rubutu wasu suna karatu. Wani tsoho yana zaune yana karatun Alƙur'ani. Irin bugun da ne mai falle-falle, yana sanye da babbar riga milk colour da rawaninsa. Durƙusawa ya har ƙasa cikin girmamawa da nuna tsantsar biyayyarsa ga mahaifin nasa ya ce, Malam barka da yamma. Ajiye karatun ya yi ɗago ya dube sa ya ce, barka dai Iman. Ka gama abin da kake yi kafin ka zauna karatun dare, ina son ganin ka. Cikin ladabi ya ce, to. Shiru malam yana so ya tambaye shi, to yana jin nauyinsa. A zamanin nan in baka haɗu da 'ya'ya na gari ba kana cikin wani hali. Sai yanzu ƙarfinsa ya ƙare, ga girma na cin masa, ba shi da wata sana'a sai ta ƙarfi. Da ya yi sana'ar gini, to yanzu ba ƙarfin yi ginin, kaf 'ya'yansa ba wanda Allah bai rufa wa asiri ba, amma ba abin da suke kawo masa, shi yasa yake son Iman. Ko yaya ya samu sai ya bashi, duk da ba shi ya haife shi ba, amma ya san girmansa, yana girmama shi. Ko 'ya'yansa da ya haifa ba sa ganin girmansa kamar.
Yadda shi Iman yake ganin girmansa. Ganin ya yi shiru ya ce, "Malam, menene? Faɗa min." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Iman, auren Khadija ne ya matso, bana so wannan karon ma a ɗaga shi. Ba abin da na yi mata sai abin da mahaifiyarku ta ɗan siya." Cire takalminsa ya yi ya zauna ya ce, "Malam, kar ka damu, insha Allahu za a sami mafita. Zan siyar da babur ɗina sai in baka kuɗin. Na san yanzu yadda komai ya yi tsada zai kai 150,000. Kaga ko 50 muka cika an sami na gado, tunda ka ce Umma ta siya wani abu. Allah ya maka albarka, amma Iman, da me za ka dinga saro kayan shago? Yana yi maka fa amfani." Ƙasa ya da kansa ya ce, "Amin, Malam, kar fa ka damu. Na dinga aron na Abdullahi." Ba dan ya so ba ya ce, "To Allah ya ƙara buɗi." "Amin ya Allah." Tashi ya yi jin hon ɗin mota ya gane waye ya zo gidan, bai juyo ba ya shige cikin gida haɗe da yin sallama. Umma da ke cikin kicin tana girki tana ganinsa ta taɓe baki. Ba wanda ta tsana a duniya sama da wannan mutumin, ta rasa yadda za ta yi da shi. ‘Yar waƙa habaici ta fara bai kula ta ba saboda inda sabo ya saba. Ɗakinsa ya buɗe ya shiga, komai tsaf. Uwa mace ga ƙanshi sai tashi yake. ‘Yar katifa ce irin ta ‘yan bodin mai tudu, ta sha zanin gado fari ƙal, ga wata loka, littattafansa ne a ciki. Na addini sun fi yawa, ko da yake digiri a ɓangaren Islamic Arabic ya yi. Takalminsa ya cire ya zara jallabiyarsa, daga shi sai gajeren wando. Tabbas Ramla ta yi gaskiya da ta ce mai mai kama da Samudawa. Jikinsa duk a murɗe yake, fatarsa har wani sheƙi take. Uwa wani wanda hutu ya zauna mai. Wayarsa ya ciro aljihu Bibo jin ƙarar kira. Da sauri ya ɗaga ganin mai kiran sallama ya yi. Wanda ya kira ya ce, "Wassalam abokina, kana gida ne?" Cikin nutsuwa ya ce, yake fidda sauti mai daɗin sauraro uwa baya son magana ya ce, "Eh, ina gida. Yanzu na shigo."